Duk waɗanda suka sauka ba wanda ya aiki na ƙud da ƙud kamar yadda ne aiki da mai girma gwamna. To ni kuma bai kamata a ce in watsa masa ƙasa a ido ba kawai in ce na bar maka aikinka in watsar in tafi. Gaskiya ba zan iya masa haka ba. Wala alhamdulillahi, saboda ai dama duk wanda aka ce yau gashi an baka appointment, in dai kana da hankali to ka tauna kuma yaushe zaka sauka. To kuma wannan duk abin da ka gani na Allah yana da wa'adi. Ni kuma tenuwa ta Allah ya kaddara cewa a jiya ta zo ƙarshe. Saboda haka yau na yi musu handing over cikin ikon Allah kuma cikin farin ciki, wallahi babu wani abu. Saboda kullum ina faɗan kana so ka ji gode wa Allah sai ka kalli baya. In ka kalli baya za ka ga waɗanda ka fi da yawa. Saboda haka in za ka kalli gaba da nufin gode wa Allah ba za ka taɓa gode masa ba. Sai dai ka kalli gaba da nufin ka ƙara himma. Wane da wane ya yi nema zan iya. Amma in na duba baya waɗanda muka yi gwagwarmaya tare da su kuma su Allah har yanzu ma bai yanka musu wani rabo na a ba su wani appointment.
Wace gwagwarmaya kenan haka?
Na kawo na neman zaɓe mana. Shine gwagwarmayar neman zaɓe da har Allah ya kai kuma aka yi nasara aka ci gwamnati. Wannan abun ai suna nan waɗanda ka san Kwankwasiya yawa ne da ita. Amma suna nan su Allah bai yanka musu ba saboda shi Allah yana da wani abu na ban mamaki. Ƙoƙarin ka daban, baiwarsa daban. Wanda ya ga dama kuma yake bawa. Wanda bai wahala ba ma sai ya yanka masa ƙatuwa fiye da wanda ya wahala. To in baka da wannan fahimtar sai kai ta wahala. Saboda haka ne alhamdulillah kuma ina gode mai girma gwamna, ina gode wa tsarin ma da kansa da ya kawo ni ma har na samu wannan. Ina gode wa mai girma kuma Kwankwaso.
Amma kamar gwamna ya tuntuɓe ka haka kafin a ɗau wannan mataki?
Gaskiya ban yi magana da shi ba, shine tsakanina da Allah ban magana da shi.
Misali ana alakanta hakan akan cewar ka ja baki ka yi shiru ka ƙi ayyana cewar ko kana tare da gwamnan ko baka tare da gwamnan.
Ni APC ba ta yi min ba ne. Kuma ni tsakanina da Allah abin da zan ya kamata zan je shekara ta fa 60 da wani abu. Ya kamata in je wa Allah da bayanin da zan iya yi. Wallahi ba zan ba. San gaba ba. Saboda shi Allah kuma yudabbiru al'amri ne. Amma dai a yanzu dai da situation dai ni gaskiya APC ba ta yi min ba.
Amma kai me yasa ba ta yi ma ba misali?
To ai ni ban ga dalilin da zan koma ba ne gaskiyar magana. Kuma maybe watakila da kai ni ba ta min ba. Ya a yanzu dai ban san gaba ba in ta canza, maybe a maimakon shiga da sakamakon shiga gwamna maybe ta canza. Maybe kuma sai ka ga to kuma an zo ana sha'awa.
Kamar ana cewa taron majalisar zartarwa na bayan nan baka samu ka halatta ba, haka ma na biyun ƙarshe baka samu ka halatta ba. Shin yana da alaƙa da wannan abu?
Na biyun ƙarshe mai girma gwamna ya san da tafiyata na je Egypt, kuma wanda shi ya funding ma tafiyata, shi ya ba da kuɗi na je Egypt, amma na ƙarshen nan ban san an yi ba gaskiya.
Ko za ka mana ƙarin haske kan me kake nufi da baka san an yi ba?
Eh, maybe an neme ni ba a same ni a waya ba, tunda kamar emergency abin ya taso, amma ban ɗora wa kowa laifi ba.
To sai aka ga wasu hotuna sun fita haka ka mayar da motar taka. Shin menene ƙarin bayani?
Eh to ai haka ne, ai ka'idar kenan. Yau kamar ɗin tun ai haka gwamnatin take so, saboda haka ai ba ma sai an ce kai ba.
To yanzu me za ka sa gaba ganin cewar ka ajiye wannan mukami?
Magana ta gaskiya, siyasa ban daina siyasa ba.
To za ka ci gaba da yi kenan?
Zan ci gaba da yi, zan ci gaba da yi.
To yanzu shin kai a wanne ɓangare kake kenan? Kana ɓangaren Madugu ko kuwa?
To ai tun da ka ji ban fita ba, ai wuce muke na har yanzu ina NNPP. To kuma in kai mutum yana NNPP sai ka tambaye shi ma yana tare da Kwankwaso ko baya tare da Kwankwaso.
A wasu suna ganin cewar da a tun lokacin da Abba yake ayyana cewar zai shiga tafiyar ita APC ɗin, da ka rubuta ka ajiye mukamin naka da abin bai kai ga haka ba.
Duk waɗanda suka sauka ba wanda ya aiki na ƙud da ƙud kamar yadda ne aiki da mai girma gwamna. To ni kuma bai kamata a ce in watsa masa ƙasa a ido ba kawai in ce na bar maka aikinka in watsar in tafi. Gaskiya ba zan iya masa haka ba. Yasa na haƙura kuma ban daina zuwa ofis ba, ban daina aiki ba, ban daina tura masa memo ba har zuwa jiya.
To amma gashi duk da kai baka ajiye ba, shi gashi ya sallame ka. Amma baka ji zuciyarka ta sosu ba duk da yadda kake kallon sa?
Na rantse da Allah ba ta sosu ba. Ai na san situation ya canza, yanayin ya canza, kuma shi kaɗai saboda wannan riga arzikin da kake gani riga ƙaya ce, wanda ya sa ta shi kaɗai ya san sukan da take masa. Saboda haka shi ya san yanayin da yake ciki har ya ɗauki pressure ce menene sai Allah sai shi. Amma ai bai kamata misali in mutum ya maka 99 daidai akan ɗayan da bai maka daidai ba kuma ka ce ka manta da 99. Ni ba zan masa haka ba.
Domin samun sahihan labarai masu inganci da ɗumi su tare da jin tarihin fitattun 'yan jarida, ku kasance tare da Africa Trust a shafukanmu na sada zumunta. Ku biyo mu yanzu don kasancewa cikin sahun farko wajen samun labarai masu gaskiya da inganci. Africa Trust, tushen sahihan labarai.